Mana haƙuri, mun taho a makare, iso mu kenan, saboda mu baro Zaria da wuri ba, kuma ba mu yi wata tafiya mai yawa ko mai gudu sosai a mota ba. Shi sa muka ɗan makara haka, sai yanzu muka samu halin isowa. A tare da ni akwai 'yan uwa kamar da aka ambata, Malam Umar Shehu Zaria, wanda sanannen malami ne mai wa'azi da kuma amfani da social media. Akwai kuma Malam Abu Uwaisa, wanda shi ma yana cikin malamai masu karantarwa a nan makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya. Na ji malamin da yake nasiha kafin mu zo yana ta tattaunawa akan mas'alar alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma, da dacewa akan cewa lalle wajibi ne musulmi ya kula da al'amarin Alƙur'ani da alaƙarsa da Alƙur'ani. A ɗan ƙanƙanin sani na, wannan yanki na gabas ko ƙasar Borno yanki ne da ya shahara da al'amarin karatun Alƙur'ani da karantar da shi da haddace shi. Sai na yi mamakin cewa har yanzu a nan yankin ma ana irin wannan wa'azin. Sai na kama an wuce irin wannan wa'azin a yankin Borno. Dan mu abin da muke ɗauka a can yamma, kusan kowa ma a Borno mahaddaci ne kawai, kowa ma ya iya Ƙur'ani. Amma haƙiƙani ba haka ba ne, haƙiƙa ba haka ba ne. Na san kun fi ni sanin wannan haƙiƙar, musamman a wannan zamanin da mugriyat, abubuwa masu ruɗar da mutane da kautar da hankalin mutane daga al'amarin addininsu, abubuwan sun yawa a wannan zamani na abubuwa masu ɗauke hankali, zamani na social media, wannan takobi mai kaifi biyu, zamani na yawaitar fina-finai wanda ake ce musu masu dogon zango, al-musalsalat. Waɗannan musalsalat tun ana kallon su na Indiya, na Koriya, na Amurka, har yanzu kuma akwai na Hausa da na Larabci. Kaga al'amari ya zo nan kusa, ban san ko akwai na Kanuri ba, har yanzu ba su kai ga haka ba ko? To kada Allah ya sa su kai. Eh, waɗannan abubuwa sa daga cikin muguriyat masu ɗauke hankalin mutane. Sannan da waɗannan dandamali iri daban-daban waɗanda ake kira wato dandamalin sada zumunta, waɗanda maimakon sada zumuntan suka zama dandamalin rayuwa gabaki ɗaya. Kusan duk rayuwarmu ta tashi ta koma kan abin da ke faruwa a dandamalaye na sada zumunta, da su muke hujja, su muke mutaba'a, su muke kallo a matsayin rayuwa ko haƙiƙaninta, alhalin kuma wata duniya ce kawai ta ƙarya, alam ne iftiradi, bai da haƙiƙa. Saboda haka ina ganin zan ɗan jona muryata da abin da shi wannan malami, Allah ya saka mashi alkhairi, ya gabatar a wannan majalisi kafin isowar mu, abin da na jiyo yana magana akai. Al-Imamu Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi yayi magana akan mas'ala ta wato ƙaurace ma Alƙur'ani. Me ake nufi da ƙaurace ma Alƙur'ani ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura? Manzo sallallahu alaihi wasallama zai kai ƙara. Allah yana ba mu labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kai kuka gaban Allah ranar alkiyama cewa lalle mutane na sun ƙaurace ma Alƙur'ani, sun yi riƙo da wannan Alƙur'ani abin ƙauracewa. To menene ma'anar ƙaurace ma Alƙur'ani? Shine al-Imam Ibn Qayyim yake cewa ƙaurace ma Alƙur'ani tana faruwa ne a matakai daban-daban, har kusan mataki guda biyar. Duk wanda ya samu kanshi a cikin jarabawa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ko dukkaninsu, to yana cikin waɗanda zai iya fuskantar wannan, wato zai iya zama cikin waɗanda za a kai shi ƙara a cikin wannan ƙara da Allah ya ba da labari. Abu na farko shine hajru al'imani bihi wa sama'ihi. Mutum ya ƙaurace ma imani da Alƙur'ani da sauraron Alƙur'ani, irin abin da kafirai suke yi da Allah ya ba mu labari faɗinsa, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Wai suna cewa junansu kada a saurari Ƙur'anin nan, idan ana karanta shi ai ta yin hayaniya, ai ta ɗaga murya don kar a ji abin da ake faɗa. Wataƙila idan an yi haka Za a ci galaba akan Alƙur'anin, kada ya yaɗu, kada a ji labarinsa, kada saƙon shi ya kai inda ake. Ibn Qayyim, Allah ya gafarta masa, ya ce wannan shine sura ta farko, wato yanayi na farko na abin da ake nufi da ƙaurace ma Alƙur'ani. Ya zama baka iya tsayawa ka saurare shi, ballantana ma kai imani da shi. Duk inda ake karanta Alƙur'ani to baka wajen, sawa'un tsantsar tilawa ce ake yi ko kuma ana karantawa ne ana fasaltawa ana bayani, sawa'un a gidan rediyo ne ko a gidan talabijin ne ko a kan wayar ka ne. Da ko wanda ko da scrolling yake, da ya zo inda ake karatu kawai sai ya wuce. Shi wannan ba nan yake yana neman ina ake yin waƙa, ina ake yin wani shiririta. Kuma ba zai samu lokaci a cikin rayuwarsa ko da awa ɗaya a mako wanda zai tsaya ya saurari darasin Alƙur'ani ko ya je wurin malami ya koyar da shi Alƙur'ani ba. To wannan yana daga cikin siyag na ƙaurace ma Alƙur'ani. Ibn Qayyim yake cewa mataki na biyu shine a hajarul amali bihi wa in qara'ahu wa amana bihi, ƙaurace ma aiki da Alƙur'ani ko da mutum ya karanta kuma ya yi imani. Wato a samu mutum yana karantawa ɗin, yana ƙoƙarin ya karanta kuma ya yi imani da abin da ke ciki gabaki ɗaya, amma baya aiki da shi. Yana aiki da wani son zuciyarsa ne ko wata shiritarsa ko wata ainihin wato biɗa da ya riƙa da ita yake aiki. Ga hujja a cikin Alƙur'ani za a kawo masa, ya ce ba ruwansa. Ga umarnin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, ba zai aiki da shi ba. Saboda haka zai zama mai wasa da wajibobi ko farillai ko sauran abubuwan da Allah ya wajabta masa na shari'ar Allah, abin da ya shafi addini, abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi zamantakewa, abin da ya shafi kasuwanci, baya aiki da dokokin da Alƙur'ani ya bayar. To wannan shi ma nau'i ne na ƙaurace ma Alƙur'ani ta fuskar ƙin yin aiki da abin da ke cikinsa. Abu na uku kuma shine hajaru tahkim wa tahakumu ilayhi, ƙaurace ma komawa ga Alƙur'ani a matsayin shi na dustur, a matsayin shi na wato marja'iyya inda ake komawa don neman hukunce-hukunce ko don neman bahasi na wata magana. Alhalin kuma an umarce mu ne cewa mu mayarwa da Alƙur'ani duk abin da ya faru. An umarce mu ne cewa mu koma da shi zuwa ga Allah. Wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi jayayya akan wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah. Farduhu ila Allah ay ila kitabillah, war rasul ay ila sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku mai shi ga Allah, wato ku mai da shi zuwa ga Alƙur'ani, ku mai shi ga ainihin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'anar shi ku mai shi zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai da mana mutum ya wayi gari a baya ɗaukan Alƙur'ani a matsayin marji'i, a matsayin abun komawa zuwa gare shi a sa'ad da yake da buƙata zuwa ga wani hukunci ko shiriya, ko sanda yake buƙatar ya gane wani abu na addini ko rayuwa. Bai damu da ya koma ga Alƙur'ani ba, sai dai ya koma zuwa ga wasu abubuwa koma bayan Alƙur'ani, kamar ya koma zuwa ga wasu ƙa'idoji ko wasu tsare-tsare ko wasu nazariyat na wani fanni na boko ko wasu maganganu ma na wasu kafirai. Za ka yi mamakin mutumin da za a faɗan mishi ayar Alƙur'ani ko a faɗa mishi wani nassi daga cikin nasoshin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ayyana a cikin Alƙur'ani ko wani hukunci, sai nuna cewa wannan hukuncin shi bai yi masa ba, ko wannan hukuncin yanzu ai an daina yayinsa, ko wannan maganar shi ba ita yake son ji ba. To wannan mutum ne wanda ya ƙaurace wa Alƙur'ani, kuma zai fuskanci wancan wato a matsala ranar gobe alkiyama. Abu na huɗu shine hajru tadabburihi wa tafahumi ma'anihi, ƙaurace ma at-tadabbur, yin tintintini game da Alƙur'ani, wa tafahumi ma'anihi, da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma, daga cikin muhimman dalilan da suka sa aka saukar da shi akwai wannan. Allah madaukin sarki ya ta yin magana akan cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha.
Yayi ta tintintinin cewa wa litadhakkara ulul albab fa'tabiru ya ulul absar. In an yi magana, an yi magana, sai a ce ku natsu, ku diba, ku kalla, ku saurara, ku yi amfani da ƙwaƙwalanku ku fahimta. To wanda yake karanta Alƙur'ani baya mai da hankali don ya fahimci me ake, ko kuma ya ƙi tsayawa ya koyi ma ma'anonin Alƙur'ani, domin dole sai in ka san abin da Ƙur'ani yake faɗi sannan za ka iya yin tadabburi a cikinsa. Idan baka jin yaren shi, kaga baka san me kake karantawa ba, baka san me kake faɗi ba. Saboda haka yana daga cikin aliyat, abubuwan da za su ba mutum dama ya fahimci Alƙur'ani yadda ya kamata, to akwai jin yaren Alƙur'ani da shine ya zama cewa ya iya harshen Larabci irin wanda Alƙur'ani Larabci. To wannan wajibi ne akan wanda yake neman ilimin shari'a. Wa khudh min rijali, ka koya daga malamai, la min kutubi, kar ka ce zaka koya da kanka ba tare da wato irshadi na malamai ba. Saboda haka a wannan matakin abin da ya kamata duk mai mu'amala da Alƙur'ani tun farko ya tashi yayi shine iya dan mu fahimci abin da ke faruwa a duniyar nan. Kuma duk da muka ji muna iya mai magana, kuma ana yin magana da Ingilishi misali ba ma ji, sai mu dinga jin kunya, mu dinga jin nauyi cewa muna jin naƙasa, cewa muna da deficiency, muna da matsala. Amma ana karanta Alƙur'ani ba mu san me ake faɗi ba, ba ma jin wannan damuwar, muna ganin ba komai ba ne. Ta hanyar mu canza narration na makarantunmu na karantar da Alƙur'ani, ya zama cewa suna haɗa karantar da Alƙur'ani da karantar da yarensa, irin yaren da zai ba mu dama mu gane saƙon da Allah yake faɗa mana. Wannan a mataki na farko kenan muna jin yaren. A mataki na biyu kuma mu koyi karatun ma'anonin Alƙur'ani a wurin malamai masu fassara shi, abubuwan da ke cikinsa. Wannan wajibi ne ga duk wanda yake mu'amala da Alƙur'ani ya tsaya ya koyi wannan, domin wannan shine mataki na uku na abin da ake lissafawa a matsayin ƙaurace Alƙur'ani. Afuwa, mataki na huɗu shine hajru tadabburihi wa tafahumi ma'ani, ƙaurace ma yin ɗaukar izina da lura da ma'ana Alƙur'ani da kuma fahimtarsa. Da zarar mutum ya gaza fahimtar ma'ana Alƙur'ani na shigowar abubuwa waɗanda suke baƙi, baƙin haure a cikin duniyar Musulunci, kamar yadda muke gani a duk inda babu fahimta ta addinin Musulunci, babu fahimta ta Larabci, to a nan ne za a samu damar ɓarna ta yaɗu. Yanzu da muka ɗauki ɓarna da ta yaɗu a cikin musulmai irin ta Ƙala Ƙato, ta wasu masu cewa ba ruwansu da komai sai Ƙur'ani, ba ruwansu da hadisi, su ba su yadda annabi ya wani bayani ba. Kaga abin da ya kawo wannan shine tsantsagwaran jahilcin me Alƙur'ani yake cewa. Ba su san me Alƙur'ani yake cewa, da haka suke fassara shi da gatari, suke sassara shi da gatari. Haka sauran abubuwan da ke biyo baya na kuskuren fahimta da rashin gane addini suna da alaƙa da rashin fahimta Alƙur'ani a bisa hasken shiriyar magabata na ƙwarai. To mataki na biyar da aka ambata shine hajrul istishfa ilaihi wa tadawi bihi fi amradil qalbi wal badani, ƙaurace ma neman magani, neman lafiya daga Alƙur'ani, ƙaurace ma yin magani da Alƙur'ani na cututtukan zuciya da kuma cututtukan jiki. Dama cututtuka kala biyu ne a wurin ɗan adam. Akwai cututtuka wanda suka shafi zuciyarsa, fi qulubihim maradun zadahumullahu marada. Kaga cututtukan zuciya kenan. Akwai kuma cututtuka na jiki da muka sani, su zazzaɓi da masassara da sauransu. To duka waɗannan cututtukan guda biyu Alƙur'ani yana maganin su. Ƙur'ani shine yake maganin cutar zuciya, wanda cuta mafi girma a zuciya ita ce kafirci. Ƙur'ani ne yake maganinta. Hakanan cuta da ke biye da ita ta munafurci, da cututtuka irin su riya da hassada da gaba da ƙiyayya da kasala da makamantansu, suna nan cututtuka ne mabambanta da ke damun zuciyar ɗan adam. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zuciya ta gyaru, komai ya gyaru. Ala inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Saboda cututtukan da suke damunta suna da yawa.
Babu abin da ke maganin waɗannan cututtuka sai Alƙur'ani mai girma, ta hanyar karanta shi da sauraron karatunsa da tadabburinsa da aiki da hukunce-hukuncensa da addu'a da shi. Wannan yana maganin cututtukan zuciya. Haka nan kuma cututtukan jiki su ma Alƙur'ani yana maganin su. Wanda da yake karanta Alƙur'ani, yake ta'amali da shi, yana rabuwa da cututtuka mabambanta kai tsaye. Ballantana kuma idan an yi amfani da shi wajen tofi da ake yi na ayoyin ruƙuya, irin Fatiha, irin Mu'awwazatani, irin Suratul Ikhlasi, irin su Amanar Rasulu da Ayatul Kursi da ire-irensu, waɗanda ya tabbata a aikace cewa ana yin magunguna da su wanda suke warkarwa da izinin Allah. To sai mutum ya wayi gari yana matsayin musulmi, amma shi yana ganin wannan wani ƙauyenci ne, ba ruwan shi da Alƙur'ani ta fuskar magani da Alƙur'ani yake yi. Wannan ma yana daga cikin wato asali na ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma, daga kuma cikin mutanen da za a yi musu wancan koken, za a kawo ƙararsu cewa sun ƙaurace wa Alƙur'ani. Saboda haka, ‘yan uwa masu albarka, wasiyar da nake wa kaina da sauran ‘yan uwa masu saurare na shine mu lazimci wannan littafi na Alƙur'ani. Wannan littafi shine gatan mu musulmi, shine shi ya ɗaga darajar mu. Kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya tambayi sarkin Makka, wani sarki da ya naɗa shi gwamna, sun gamu da shi a wani aiki, sai ya ce, "Wa ka bari ya riƙe maka jihar ka ta Makka?" Sai ya faɗi sunan wani bawa. Sai Umar ya ce, "Ban san shi ba. Shi ka bari a matsayin acting governor?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Amma ya za ka bar wa Ƙuraishawa, ya za ka bar wa dangin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka rasa wanda za ka sa ya kula da garin kafin ka dawo, sai bawa, bawan gidanka?" Sai ce, "Ai ya amiral mu'min, wannan bawan ai ba dama ne ci, saboda fa innahu qad qara alqur'ana, saboda ya iya karatun Alqur'ani, ya haddace Alqur'ani, kuma ya san hukunce hukuncen fiqhu da gado." Sai Umar ya ce, "Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Fa innahu qala inna Allah la yarfa'u bi hadha alqur'ani aqwaman wa yada'u bihi akharina." Ci dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Ubangiji yana fifita, zai ɗaga darajar wasu mutane da Alƙur'anin nan, wasu kuma yayi ƙasa da darajarsu. Wato waɗanda suka bi Alƙur'ani, suka sallama rayuwarsu gare shi, suka koye shi, suka yi aiki da shi, suka karanta shi, sai Allah ya ɗaga darajojinsu. Waɗanda kuma suka yi wasa da wannan damar, suka ƙi imani da shi, suka kafirce masa, ko suka butulce masa, ko suka ƙi aiki da shi, su kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato yi ƙasa da al'amarinsu, ya lalata darajarsu. Saboda ka ba mu da abin taƙama a matsayinmu na musulmi kama Alƙur'ani. Saboda haka mu dage wajen tilawarsa, wajen sauraron tilawarsa, mu dage wajen haddace shi da riƙe haddan idan Allah ya bamu, sannan mu dage kuma wajen aiki da dokoki da hukunce-hukuncensa, da kuma yaɗa al'amarin ambatansa, da kuma mai da hukunci zuwa gare shi, saboda mu samu tsira a gurin Allah ranar alkiyama, ko mu samu rayuwa mai daɗi a nan duniya. Ina wa kowa a cikin mu fatan alkhairi da fatan Allah ya sa albarka a rayuwarmu. Wannan taruwa da muka yi a wannan masallaci daga cikin ɗakunan Allah, Ubangiji Allah ya sanya muna cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa mala'iku suna yawo. Akwai mala'iku da suke yawo ƙasa-ƙasa, suna binciken ina ne mutane suke zaune suna ambaton Allah, suna kaiwa Allah rahoto cewa mun je wuri kaza, mun ga wasu mutane suna zaune ana karatun Alƙur'ani, ana wa yatadarasunahu, suna ƙoƙarin fahimta Alƙur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ce sai Allah ya ce wa mala'iku, ku shaida cewa dukkaninsu na gafarta musu, na yafe musu. To Allah ya samu daga cikin irin waɗanda Allah madauki sarki ki musu wannan ahuwa da yafiya. Dukkaninmu muna da buƙatu a gurin Ubangiji. Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah kuma ya ƙara mana aminci a wannan yanki namu, musamman na ƙasar gabas, ƙasar Borno, wadda ta yi fama da jarabawoyi masu yawa a baya, da jarabawa da aka yi fama da ita ma 'yan kwanakin baya ta ambaliyar ruwa. Ubangiji Allah ya mai mana da alkhairi ninkin ba ninki. Allah ya sa kuma kafara ne ga zunubanmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan aure da za a kulla, muna fatan Allah ya sa a kulla alkhairi.
Allah ya kauda dukkanin sharri da fitina a cikin auren da sauran auratayya, ya sa kuma mu samu nasara a cikin ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. خلاص.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, al'umman wannan gari, garin Maiduguri a jihar Borno, muna masu matuƙar farin ciki da saduwa da waɗannan fusaku a wannan babban masallaci, Masjidu Umar bin Al-Khattab, da ke wannan yankin anguwa Gulun Kutuko Gomari a nan cikin wato Maiduguri. Ubangiji Allah ya haɗa waɗannan fusaku namu a gidan aljanna. Kamar yadda muka ji sanarwa daga malami da ya gabatarwa da kuma malaminmu wanda shine ya jagoran wannan tafiya namu a wannan dare, daren Asabar 25 kenan ko ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 24 ga watan 1 shekarar Bature 2025. Kamar yadda kowa yake da masaniya cewa munasaba ce ta ziyara ne ungwantaka sakamakon alkhairi da kuma ƙarin arziki na aure da Allah ya yi wa ɗaya daga cikinmu, Malam Muhammad Ibrahim Kime, wanda ake wa laƙabi da Shaukani. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya albarka a wannan ƙulla arziki da za a yi, mu kuma sauran al'umma Allah ya wa kowa kyakkyawan sakamako da gidan aljanna. Malam ya yi bayani game da yadda musulmi ya kamata ya mu'amalanci Alƙur'ani. To ni kuma zan ɗauki wani ɗan ɓangare wanda zan yi bayani a gurguje game da menene sifofin Ahlus Sunna fil jumla, kamar yadda malamai suka yi bayani. Sanin kowa ne, alhamdulillah, dukkanmu muna alfahari da wannan ainihin wato sunna. Shi yasa ma muke alfahari kuma muke kiran kawunanmu da Ahlus Sunna. To menene sifofi da suke tabbatar da mutum a matsayin shi na Ahlus Sunna, wadda ba wai kawai kiran kai suna Ahlus Sunna ko kuma sanya kaya iri kaza shine yake tabbatarwa ba? A gurguje, malamai sun kawo wasu wato gamammun sifofi kaman guda bakwai, wanda su kawai zan ambata domin ni ba wa'azi zan yi ba, ina tsakiyar malamai na ne hagu da dama. Da haka ni ba abin da zan yi na wa'azi, insha Allahu a malamai na za su wakilce ni. Na farko, malamai suna cewa Ahlus Sunna wal Jama'a, daga cikin wato abin da yake tabbatar da su akan wannan suna, akwai ainihin wato alwasatiyya wal i'tidal. Ahlus Sunna wal Jama'a su ne suke da adalci wajen duban kowace irin matsala. Shi yasa Allah ya sifanta su a cikin Alqur'ani, wa kadhalika ja'alnakum ummatan, sai ce wasata, litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ranar tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah zai kira annabin Allah, Annabi Ibrahim, sai an yi a tambaye shi game da ainihin wato ya isar da saƙon shi zuwa ga al'ummansa ko shi ko Annabi Nuh. Idan aka tambaye shi sai ya ce, ya Allah, ya isar, shekara kaza ma na yi ina gaya musu saƙonka. Sai a tambayi al'ummansa, ga annabinku da Allah ya aiko muku ya ce ya isa muku da saƙo, da gaskiya ya isa muku? Sai su ce, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ka dubi abun mamaki, Bahaushe idan aka yi mutuwa sai ya ce mutum ya tafi gidan gaskiya, amma a ranar su har ƙarya za su yi. Ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ƙarya yake yi, ba taɓa mana wa'azi ba. Sai Allah ya waiga wajen manzansa ya ce, ka ji al'ummanka da ka ce ka yi wa wa'azi, su kuma sun ce ba wani wanda ya zo ya gaya musu saƙon Allah, ko kana da shaida da zaka kafa? Sai ya ce ƙwarai yana da shaida. Su wane ne shaidun naka? Sai ya ce Muhammadun wa ummatu.
Manzon Allah zai yi shaida na da shi da al'ummansa. A wannan lokaci sai a tambayi mu al'umman manzon Allah, mu shaida akan annabin da ya gabace mu, wanda labarin shi kawai muka gani, ba mu yi shaidan zamanin shi ba. To menene zai ba mu ƙarfin iya yin wannan shaidan? Shine wannan sifa ta wasatiyya da muke da shi. Muna da adalci a cikin komai. To menene namu backup wanda za mu yi shaida da shi? Shine mun karanta a cikin Alkur'ani. Allah ya ba mu labarin annabawan nan baki ɗayan su kaf, shi yasa Allah ya jinjina mana. To Ahlus sunna sai suka kula da wannan sifa a cikin komai, suna da adalci, shi yasa ba sa zaƙewa ba kuma sa gazawa akan komai. Fa ina ƙara maimaitawa, idan aka zo wajen abin da ya shafi haƙƙin annabawa da manzanni, za su ba su iya abin da Allah ya tabbatar musu na haƙƙi. Da haka ba za su yi guluwi ba, su ya kico haƙƙoƙin Allah su ɗaura musu. Ahlus sunna ba sa yin wannan. Sannan kuma ba sa raina wato mutum a bisa matsayin da Allah ya bashi, ta yadda za su ga cewa dan me Allah zai bashi matsayi kaza, ai bai isa ba, ba kuma sa yin wannan. Da haka al-Imamu Ahmad ibn Abdussalam ibn Taymiyya, Sheikhul Islam, a cikin littafin shi Al-Aqidatul Wasatiyya, suka ce daga cikin dalilin da ma yasa ya rubuta wannan littafi kenan, ya bayyana aqidan Ahlus sunna waɗanda suke yan tsaka-tsaki. Wasu kuma suka ce wannan ya zo ya tambaya daga ainihin wato garin Wasit ya samu wannan littafin. Almuhim, a cikin littafin zaka je ka ga inda yake bayani game da matsayin Ahlus sunna. Ya zo kan bayanin abin da ya shafi sahabbai, ya ce Ahlus sunna suna tsaka-tsaki tsakanin rawafi da kuma ainihin wato nasiba. Waɗannan na zagin sahabbai, waɗannan kuma na zagin Ahlul Baiti. To Ahlus sunna suna tsaka-tsaki. To haka ya kamata Ahlus sunna ya kasance, ka zama mai adalci, ka zama baka ainihin wato goyon bayan mutum kaɗai saboda ainihin wato kana ƙaunansa, baka ƙin goyon bayan mutum kaɗai saboda kana ƙinsa. Ka dubi abin da ya bayyana maka na gaskiya, sai ka goyi bayan gaskiyan, saboda gaskiyan shine gaskiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da irin wannan sifa akan ainihin wato bayinsa nagari, ya ce suna ainihin wato zamowa a shuhada bil qist, kunu qawwamina lillah shuhada bil qist, ku zama masu ba da shaida da gaskiya. Allah ya sa mu dace. Na biyu a gurguje suka ce al-ihtikamu lil qur'ani was sunna. Ahlus sunna wal jama'a, to madogaran su wajen hukunci akan al'amarin addini kaf shine Alqur'ani da sunna. Ba su da wani madogara da ya wuce su. Da shi yasa Ahlus sunna suka maida Alqur'ani da sunna a matsayin wato inda za su rinka ɗauko addinin su. Idan suka ɗauko karatu daga Alkur'ani ko sunna, sai su dubi menene maganganu da fahimtar magabata, as-salafus salih, akan waɗannan nusus ɗin, sai su aiki da wannan shari'a ko ƙa'ida ko doka da ya zo a cikin littafin. To da haka suka tabbata Ahlus sunna ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo a cikin jawaban shi da ya yi na barin duniya, ya ce: "Taraktum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu ba'di." Na bar muku abubuwa guda biyu, idan kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba bayana, shine kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunna. Shi yasa Ahlus sunna komai zafin kanshi, da zaran an jawo mishi Qur'ani da sunna, sai ya sauke wannan zafin kan, sai ya bi Qur'ani da sunna. Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yadda, kowa ya san cikin sahabbai to no nonsense ne, baya ɗaukan wargi. Wata rana wani ya zo daga ƙauye, ya zo ya samu wani bafadan Umar, ɗan uwansa ne, ya nemi ya sadar da shi, yana son ya ga Umar. Shikenan ya samu mishi hanya, ya ba shi ainihin wato appointment. Ana zuwa, ashe ya kullo wasu maganganu ne masu nauyi da zai zo ya gaya wa Umar. Shigan shi fada ke da wuya, sai ya fara gaggaya wa Umar, amirul mu'minina, khalifan manzan Allah na biyu. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Umar ya harzuka, ya ainihin wato cika, yana son ya ɗauki mataki akan shi. Kowa ya san Umar baya wasa. Yana tasowa sai wannan da ya mishi iso zuwa ga Umar, sai ya jawo mishi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Khudhil afwa", kai afwa mana, "wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin, hadha min al jahilin."
Yace kaman an sace iska a cikin taya, sai kawai ga Umar ya koma ya natsu. Su da kan suka ce wa kana waqafan inda kitabillahi. In dai aka jawo mishi ayi Qur'ani to ya haƙura. To haka Ahlus sunna suke. To sai ka duba waɗannan sifofin suna tare da kai. Idan kana ɗauke da wani ra'ayi sai aka zo aka ce maka Allah ya ce, kana haƙura da ra'ayinka ka bi Allah ya ce? Ka ɗauko wani ra'ayi sai aka ce maka manzan Allah ya ce, kana iya barin naka ra'ayi saboda manzan Allah ya ce? Ka ɗauko ra'ayi sai aka ce maka ga manhajin salaful umma min laduni sahaba ila man ba'dihi, kana yin yawa to iya haƙura da naka ka ɗauka, to ka tabbata Ahlus sunna. Da haka Ahlus sunna baya addini da zafin kai. Amma duk wanda ba Ahlus sunna ba, ku kula, Qur'ani da sunna baya zama mushi ainihin wato abin da yake wato jawo shi daga ra'ayi. Shi yasa yan bid'a zaka ga duk yadda za a jawo musu ayoyi akan bid'ancin abin da suke yi ba sa bari. Haka waɗanda suke batattu, duk yadda za a jawo musu ayan Alqur'ani akan batan da suke ba sa dawowa. Amma Ahlus sunna fa, aiki in ya zo yau da an ce mashi manzon Allah ya ce kaza, sai ya ji an sace shi ya haƙura. Wannan shine cikakken Ahlus sunna. Na uku, yan uwa masu albarka, suka ce sihhatu li'tiqadi wa salamatu tauhid, ingancin kudurinsu na zuci da kuma kubutan kadaita Allah madaukakin sarki da suka yi. A cikin aqida Ahlus sunna ne kadai suka kuɓuta. Shi yasa duk haƙƙi da yake na Allah ba sa yadda a yi musharakan shi da bawan Allah, saboda Allah madaukakin sarki ya keɓanta kanshi da komai da ya dangance shi, kuma ya ainihin wato baiwa bayi su ma abin da ya dace da su. Shi yasa Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, amma duk da haka sai ya ce wa huwa sami'u al-basir, ba irin Allah. Da haka duk abin da yake haƙƙin Allah ne, wala Jibrilu, wala Mika'il, wala manzan Allah, wala wani shehi, ba za a ba kowa sifa da ya danganci na Allah ba. Allah kaɗai ake komawa gare shi da neman biyan bukatu. Allah kaɗai shine alwahidul ahadus samad. Waɗannan sifofin Allah kaɗai za a tabbatarwa, ba za a ba wani halittu ba. Amma wanda ba Ahlus sunna ba fa zai iya ɗaukan waɗannan sifofin baki ɗaya ya baiwa shi. Kowa ya ji irin yadda 'yan bid'a suke ainihin wato ya kico sifofin Allah suke baiwa shehinansu. Wani ya ce wa shehinsu shine al-ahadus samad, wani ya ce wa shehinsu lam yalid wa lam yulad. Ba irin abin da ba su yi ba. Duk wani sifa na Allah sai da aka ƙwace wa Allah su aka baiwa shehi. Wani ya ce Jilani babu takaddama tun lotan ai sama ai ƙasa ya shugaba Abdulkadiri. Ba irin wannan shirka da babu, amma Ahlus sunna fa wallahi ba sa yadda. Shi yasa manzon Allah shi da kanshi a matsayin shi na abun misali yana zaune wata rana sai ya ji ana cewa wa fina rasulun ya'lamu ma fil gadi, sai ya taka birki. Wannan yana daga cikin abin da Allah ne kaɗai ke banci da shi. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Hadhihi sifatur Rahman. Allah yake banci da su, da haka ba wanda za a ba wannan sifa. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To wannan shine salamatu itiqadihim, kubutan aqidar Ahlus sunna. Abubuwan da suke haƙƙin manzon Allah shi ma za a tabbatarwa da manzon Allah ya shi. Shine wahdahu la sharika lahu fil ittiba. Shi kadai ake bi wajen abin da za a bautawa Allah da shi. Shi yasa Allah ya yadda ya zama shine wakilin shi. Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce Muhammadu manzon Allah ne. Da haka Ahlus sunna sun yadda da wannan. Jama'a mun lura? Da haka duk yadda mutum ya zo da barazana da kumburin baki, ai sun raina manzan Allah, ai sun ci mutuncin manzan Allah, ai sun ce manzan Allah baya biyan buƙata. Kwarai ba ka ƙara, manzan Allah wannan ba haƙƙin shi ba ne. Allah shine kaɗai wanda ake komawa gare shi wajen biyan buƙata, kuma shi kaɗai yake biyan buƙata. Amma zaka ji wanda ba Ahlus sunna ba har waƙa zai yi, ya ce Muhammadu kai ne gatana, Muhammadu kai nike nema, Muhammadu kai ne kaza. Kaga wannan shirkun billah. Allah ka tsare mana aqidar mu. Na hudun su, yan uwa masu albarka, alqudwatu salihah. Ahlus sunna su ne suke zamo abun koyi nagari. Saboda ne? Saboda duk wani kyawun ɗabi'a, duk wani kyawun wato yanayi, manzon Allah sai da ya karantar da shi. Yace bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq.
An aiko ni ne domin in zo in cika koyarwa duniya kyawawan halayya. Kafin zuwan manzon Allah, in kaga irin ɗabi'un mutane, abin zai baka takaici. Ɗabi'a rayuwa ake yi kaman dabbobi. Mutum zai iya zuwa yana ainihin wato yawo a cikin sirikan shi da iyayen shi, amma kuma yana tambele, ya bugu, ya yi makil da giya. Duk wani abun kunya zai iya yi, kuma in ya watsake wannan ba zai zama mishi darasi ba, gobe ma zai sake, saboda rashin kamun kai. Mata kuwa ba su da ainihin wato wani doka da ya killace su cewa kada su fita cikin wani yanayi kaza. A'a, laila na haran akwai inda mata ke taruwa a yi musu kiɗe-kiɗe, su zo su bayyana jikinsu, su kaɗa jikinsu, su yi rawa a gaban kowa. Duk wannan rashin mutuncin ana yi. Amma da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya killace komai. Mata ya ce wa qarna fi buyutikum. Game da sutura ya ce yudinina alaihinna min jalabibihim. Game da kallace-kallace, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu. Mata fa, wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna. Duk waɗannan kyawawan ɗabi'u sai da manzo Allah ya karantar da shi. An tambayi Aliyu dan Abi Talib da Sayyida Aisha cewa menene ɗabi'un manzon Allah? Me suka ce? Kana khuluquhu alquran. Ɗabi'un manzon Allah Qur'ani. To Ahlus sunna su kaɗai suke da kyawawan ɗabi'u, shi yasa abun koyi ne su. Da haka Ahlus sunna kowannen mu binciki yaya ɗabi'un mu, shin ɗabi'u ne na koyi, ko kana daga cikin waɗanda al'umma suke kallon suke cewa tir da ɗabi'an wani, kaman ba Ahlus sunna ba? Kaga ka ɓata wa Ahlus sunna suna. Da haka kowa ya je ya gyara. Ahlus sunna ba wai zafi ne kawai cikin aƙida ba, a'a, hatta wato akhlaq an zo a karantar da mu. Shi yasa a cikin wannan littafi da na Ibn Taymiyya bai rufe littafin ba sai da ya kawo babi game da makarimul akhlaq, sai ya ce mutammimatul aqida. Duk inda kake da aqida mai kyau, in babu kyawawan halaye, wallahi aqidanka ba zai yi tasiri a cikin al'umma ba. Shi yasa kaga manzon Allah san da ya zo da kyawawan ɗabi'un nan ya fara cin zuciyar mutane. A Sayyida Khadija, ga yana hadisin ta cikin Bukhari, a lokacin da annabi ya fara ganin wahayin farko da ya rikice, da ya dawo, waɗanne abubuwa Khadija ta ba da garantin cewa Allah ba zai cutar da manzon Allah da su ba? Shine kyawawan halayya. Innaka latasduqul hadith wa tasilur rahim wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Duk waɗannan halaye ne ta bayyana na manzon Allah. Mai kyawun hali Allah baya tozarta shi. To idan kuma ka hada da aqida, sai ya zama tilka ashratun kamila. Allah ya sa mu dace. Ahlus sunna wal jama'a suka ce suna da alhirsu alal jama'a wat tawahhudi, wato suna da kwaɗayin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ahlus sunna ba sa son wariya. Shi yasa komai zaka ji ainihin wato suna jawo hankali ne zuwa ga a zo a haɗu a tafi tare, amma akan gaskiya. Allah ya ce wa kadhalika ja'al tilka umma menene, subhanallah. To an gama ne? Okay, a ci gaba. Allah madaukakin sarki yake cewa mun sanya ummatu, menene, tilka ummatukum ummatan wahidatan. Sannan a wani waje yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ahlus sunna ko da yaushe sha'awansu shine haɗin kai. Da haka Ahlus sunna ba sa zomowa wani wato agent na kawo rarrabuwa tsakanin al'umma. Allah ya sa mu dace. Na ainihin wato kusa da ƙarshen su, na shida kenan, tarku ta'wili. Ahlus sunna ba sa ainihin wato ta'wilin nassi. Qur'ani ya zo ya umarce su cewa ku yi gabas, sai su ce a dan jirkita a yi yamma ne. A Ahlus sunna ba sa yi. Da haka abin da Qur'ani ya ce shi suke bi. Saboda me? Saboda hankali da ra'ayi da tunani yana saɓawa. Yanzu yadda muke a zaunan nan, in ka dube mu zaka ga duk ba wanda ya kama da wani, tun daga irin hulan da muka sa, da kayan da muka sa, da irin yadda muka yi ado da kwalliya. Wani ya sa tabarau, wani bai sa ba, wani jandara ya sa, wani kube ya sa, wani ya sa kaftani, wani ya haka. Saboda ne Allah ya yi mu a shatta, inna sa'alakum la shatta. To amma menene abin da zai haɗe mu? Shine nassi.
Alƙur'ani ɗaya ne, sunna ɗaya ce. Da haka idan Ƙur'ani da sunna suka ce kaza, Ahlus sunna sai su haƙura su yi. Da haka Ƙur'ani ya ce mu sallah biyar a yini da dare, to ba za mu ƙara da na shida ba. Sallolin kowace akwai adadin raka'a, akwai inda za a fuskanta in ana yi, to duk sai mu yi wannan bai ɗaya. To wannan shine haɗuwa da Ahlus sunna suke yi. Amma daga sadda wani ya zo ya ce shi sallolin guda biyu za a yi, kaga wannan bai nema a zauna lafiya ba. Ko kuma ya zo ya ce sallar azahar ɗin raka'a biyu ya wadatar, kai ba matafiyi ba, to wannan ma bai nema haɗin kai ba. Da haka Ahlus sunna ba sa ta'wilin nusus. Nassi ya ce su bar gemu, to za su bar gemu. Ba za su ce to idan me za a bar gemu, a'a. Nassi ya ce kada tufan namiji ya wuce idan sawu, to ba za su bari ya wuce idan sawu ba. Nassi ya ce a yi gaskiya, a riƙe amana, a sadar da zumunci, a yi kaza, duk ba za su yi ta'awili ba da ra'ayi. Jama'a ana fahimta ko? Na ƙarshen su as-sa'yu lil haqqi. Ahlus sunna wal jama'a a koda yaushe neman gaskiya suke yi. Gaskiya shine haja mafi tsada da Ahlus sunna suke cigitawa a duk inda suka samu kansu. Da haka wannan shine hajan su ko dallan su, wanda duk inda suka gan shi za su ɗauka. Aina ma wajaduha akhadhuha. Da haka duk wanda ya zo da gaskiya suna tare da shi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To wannan shine daga cikin sifofin Ahlus sunna da malamai suka kawo. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu ga dukkan mu mun sifanci da waɗannan sifofi. Da haka za mu tabbata Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya. Ubangiji Allah ya ba mu ikon tsayuwa kan abin da ke daidai, abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala alwajhi alladhi yuhibbuhu wa yarda. Kamar yadda nace, ni ba wa'azi zan yi ba, ga malami na wanda insha Allah shine za a ba ya cika sai da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki ƙwarai da Allah subhanahu wa ta'ala da fuskokinmu a wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 24 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 24 har wa yau ga watan 1 shekara ta 2025. Malamai na sun riga sun gabata da bayanai waɗanda ni ba zan tsawaita a kansu ba, tunda duk abin da ake nema ciki lafiya baka lafiya sun riga sun fitar mana da shi, sai dai fatan aiki da kuma dacewa. Sannan kuma su 'yan gari ne. Wani abun mamaki shine ni wannan ita ce rana ta farko da na taɓa zuwa jihar Borno ma gaba ɗaya. Ban taɓa zuwa Borno ba, ban taɓa zuwa Maiduguri ba. Wannan ita ce rana na ta farko da kuma Allah ya taimake ni kai tsaye ban je gidan kowa ba sai ɗakin Allah. Bacci ya ɗauke ni kan mu shigo. Sanda na farka kawai ji na ke shiga ta wannan gate ɗin ne. Ina ɗagawa sai na ga masallaci ne. Ina sauka ce ina ne na ka ce Umar ɗan Khattabi, na ce Allah ya tashe mu tare da shi ranar kiyama. To ni in daga nan na hau mota da koma gida, kafa bi zalika fadlan wa sharafa. Wannan yayi na ga ƴan uwana wanda suka daɗe suna ƙauna na, ina ƙaunan su. Kuma nake roƙo Allah ya tashe mu tare da su ranar alkiyama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan tsawaita kalmomi ba gaskiya, kamar yadda na faɗa.
Amma abin da nake so in ja hankalinmu shine mu haɗa karatuttukan tun daga wanda muka zo muka ji ana yi, da wanda malaminmu, jagoranmu Dr. Asgar, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, da wanda Malam Abu Uwaisa tahfizahullahu ta'ala wa ra'ahu suka faɗa mana. Gaskiya an yi dafa duka. Duk abin da ake so ya fito ya riga ya fito. Babba abin da ya rage kawai jan hankali ne da nusarwa akan abin da suka koyar da mu. Duk abin da suka nuna a nan, an yi maganan Ƙur'ani, an yi magana aqida Ahlus sunna, an yi maganan akhlaq na Ahlus sunna duka. To kuma sai Allah ya sa a masallacin mai sunan wanda ya tattaro shakundum na duk abin da ake faɗa ake magana. Sai na Umar radiyallahu an ya kai matsayin da a musulunci yake magana, maganan nan ta burge Allah ya saukar da ita a matsayin Qur'ani, yutla ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. To kaga wannan daraja ce. Sannan kuma duk waɗannan daraja da sahabbai suka samu, su lokacin su ma ba a tara fallayen Qur'ani ba, a rubuta Qur'ani da yawa ba, duk da akwai uzuri na rashin gama saukan Alƙur'anin. Tare da haka, abin da ya fi fitowa fili shine suna aiki ne da Alƙur'anin. Da ba su aiki da shi, da tulin rubutu ne babu masu ma'aikata. Amma Allah ta'ala ya zaɓi ƙirjinsu, a nan ya fara ajiye wahayi, kuma ya alfahari da haka, ya ce: "Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm." To kaga ashe duk in za ka yi koyi da sahabi, ka samu abun koyi wanda Allah ya yabe shi. So don haka, yan uwa masu albarka, mai ƙoƙari na farko, abinda ni kawai zan ja hankalinmu shine mu kankama sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu rabu da ita a cikin daɗi ko wahala, a cikin wadata ko rashi, domin Allah ta'ala ya nuna mana kai tsaye shari'a tana tare da biyayya gare shi sallallahu alaihi wasallam, dan ya ce: "Wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli lal balagul mubin." Kuma mafi karanci, mafi raunin musulmi a rana shine mai neman shari'ar nan so 17 a rana, wanda ke yin wajibai na salloli baya yin farilla, shi kaɗai ke cewa ihdinas siratal mustaqim so 17. To Allah ta'ala ya faɗa maka, in kana son nan tafarkin, ga annabi na nan, ku bi shi. In kun karɓi abin da ya zo da shi, za ku tsira. Ku duba ku ga yadda riko da sunna ta ɗauko Bilal bin Rabah, wanda ba balarabe ba, ba ɗan dangi ba, ba hamshakin mai kuɗi ba, ba basarake ba, amma bai bar duniya ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin tafiyan shi a gabansa a gidan aljanna. Kasuwanci ta yi riba. Huzaifa bin al-Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kawo shi kusa da shi, ya rinka sirri da shi. Wallahi zukatansu ne suke da kyau, shi yasa Allah ya zaɓe su. To abun farin ciki a ƙarshe shine, ƴan uwa, ku sani ubangijin da ya zaɓi Sayyidina Abubakar da Umar yana nan hayyun ne la yamut, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kuma har gobe yana zaɓen mazaje masu gaskiyar imani, kuma har gobe yana ɗaukaka darajar wanda suka yi imani da gaske, wallazina utul ilma darajat. To da haka, don Allah, ni dai kira na gare mu, da ni ƙaramin ɗalibi da ku ƴan uwana da nake kaunan ku domin Allah, na farko mu yi ilimin addini don Allah, mu bar hayaniya da hauragiya da rikici. Wannan ba hajar Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna yana tallata ilimi ne. Wahayinmu na farko shine iqra, tashi kai karatu. Addinin nan ba addinin rikici ne ba, ba addinin kabilanci ba ne, ba addinin kaza ba ne, addini ne na karatu. Sannan na biyu, don Allah mu yi karatu domin Allah. Duk abin da wani zai baka a duniya, wallahi bai kai abin da Allah ya riga ya baka ba. Yanzu waye zai yadda a ce ya kawo ganin shi na idon shi a bashi kuɗi? Ba za ka samu ba. Waye zai dai ba da lafiyan da ke jikinsa don a bashi kuɗi? To ashe tun kan wani ya baka, Allah ya baka abin da ya fi wanda za a baka. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi riƙo da Allah, ta farki Allah subhanahu wataala ta hanyar ikhlasi, mu yi komai domin Allah, kuma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Duk wanda ka gani a aljanna, wallahi sai dai haƙuri. Shi yasa Allah ta'ala ya sa kalmar farko da za a faɗa ma yan aljanna ta ce: "Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Ko to wannan kalmar ita ce za mu so mu ja ƙarshen rayuwarmu. Hakan kuma zai samu ne idan mun yi juriya, mun yi ikhlasi, mun yi ilimi, kuma mun zamto mutane marasa girman kai, mu ɗauki sauƙin kai. Inda Allah ya nuna mana mu rusuna, mu rusuna, ba gajiyawa ba ne.
Inda Allah ya ce mu ɗaga, mu ɗaga, ɗaukaka ce. Amma dai kullum ya zamto abin da ke haska mana hanya ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mu ƙaunaci junanmu, mu yi haƙuri da junanmu. In kana rayuwa da mutane, ban san abin da ya kai zama da mutane wahala ba, musamman irin mutanen da muke rayuwa a ciki. Za ka nuface su da alkhairi, su da sharri za su bi ka. Baicin akwai tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila da hawan jini ya kama ka, dan shi aka fara yi ma haka. To kar wannan ya sa kai fushi, karama mummuna da mummuna. In an yi maka sai ka rama, ka ƙyale su, ka nemi ubangijin ka ya saka maka. Ita gaskiya tana fitowa a ƙarshe ta nasara, ko da an so a rufe ta. Addinin nan da mutum ɗaya ya fara, amma sai da ya buwayi duk duniya. Yan uwa, kamar yadda na faɗa, bana so in tsawaita, duk da ma gashi dai na riga na tsawaita ɗin, amma dai ina shaida muku cewa ina ƙaunan ku domin Allah, kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan ƙaunar tamu da ku wadda za ta amfane mu ne mu shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar alƙiyama. Allah ta'ala ya ma wannan gari albarka, Allah ta'ala ya saukar da rahamarsa a wannan gari, Allah ya dawamar da zaman lafiyan da yake cikinsa, da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna ita ce makoma a gare mu. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kun ba ka wuri?
A madadin da malamin Babba da Bukar, muna yi wa malamin mu godiya da suka samu damar.